Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 38. Lalle yanzu ne zan ga gata. Haka suka dinga yi mini hirar ‘yan uwa. Baffa ya ce da kanshi zai ɗauke ni ya zaga da ni dangi. Sannan suka sanar da ni Ankul Aliyu da Abdullahi ɗan Mami suna Kaduna, a can suke zaune. Na ce rashin sani, ashe ‘yan uwana ma suna kusa da ni ban sani ba. Haka taron ya watse, su Mami suka tafi, sai dai su Walida sun ƙi tafiya. Tare muka kwana da su a ɗakin maminsu da ke gidan. Washe gari ne na amshi wayar Zina na kira Ummi na sanar da ita komai. Aiko ta min faɗa sosai akan gangancin da na yi. Da na faɗa mata aida ta sa a rako ni. Na ba ta haƙuri da kyar dai ta ce ta haƙura. Sannan ta ce kan na daɗe na dawo saboda in shirin musabaƙar mu. Muna sallama na kira Umma na sanar da ita, ita ma sosai ta mun faɗa. Daga baya kuma ta shiga murna haɗuwa ta da dangin mamana. Ta ce in haɗa su su gaisa. Ai kuwa ta bafa sai da ta gaisa da shi. Kafin ta ce za ta riƙa kira na ta ji ranar da zan dawo, a haka muka yi sallama. Abi Sabitu shine ya je kasuwa yi min siyayya. Ɗakin da ke kusa da na inna aka bani. An saka mini komai na buƙata kamar ɗakin wata amarya. Har da kaya suka saya mini sosai. Na ga gata iya gata. Abin da nake son ci shi ake bani. Kwana na biyu da zuwa, Baffa ya zaga da ni cikin family house ɗin na ga 'yan uwa, sauran dangi da ba sa nan cikin family house ɗin. Jafar da su Walida ne suka dinga yawo da ni a motar Jafar ɗin. Mu ne har gidan mami, inda na makale na ce nan zan kwana. Don haka a nan suka banni. Sai da na kwana biyu kafin na koma gidan Baffa. Nan masu Ikilima suka matsa sai da na je na kwana a gidansu, wato gidan Abi Sabitu. Haka dai na dinga ziyara. Sannan supermarket ɗin da suke ji da ita a ƙasar sai da suka kai ni. Kaya da abubuwan buƙata har sai da na ture, ina cewa sun ishe ni bana so. Har waya iPhone 11 Baffa ya siya mini, suka saka mini layin ƙasar tare da kuɗin kira. A nan na samu damar kiransu sama. Kusan kullum sai mun yi waya da Umma da Ummi. Na sanar da su saura kwana 2 auren 'yar yayan mamana. Sai an gama sannan zan dawo, suka ce min ba damuwa. Ankul Aliyu da matarsa ne suka samu damar zuwa bikin. Abdullahi bai zo ba saboda aiki da Ankul ya ce ya yi masa yawa, sai bayan biki zai zo. Ganin da Aliyu ya yi mini ya ƙara tado da murna zuwa na. Sosai ya nuna farin cikinsa tare da matarsa. Na mami ta ɗan bashi tsakure daga labari na, kuma sosai ya tausaya min, har yana cewa ko zan koma Kaduna to a gidansa zan ci gaba da zama. Na yi masa dariya ban ce komai ba, amma a cikin zuciyata zan so hakan, don ko bana son na koma gidanmu, sai dai in riƙa zuwa ina gaishe su. Haka aka gama biki lafiya, aka kai amarya gidanta. Muka gama hutun gajiya na zirga-zirga. Kwana 5 da biki, su ankul suka ce za su koma. Hakan ya sa ni ma na ce ƙafa ta ƙafa su, don da na yi lissafi kusan sati na 3 da zuwa garin. Ganin na dage masa sai na bi su, ya sa Baffa ya ce a barni na tafi. Mami ta so ta bi mu, na ce ta bashi sai lokacin musabaƙan mu sai su zo. Haka suka yarda da sai lokacin za su zo. A ranar na shirya kayana, washe gari jirgi muka hauni da ankul da matarsa. Ƙauyanci babu wanda ban yi ba, saboda ban taɓa zuwa inda jirgin sama yake ba ma, balle na shiga. Lokacin da ya ɗaga zuwa sama, ba ƙaramin kaɗuwa ciki na yayi ba saboda firgici. Ni dai ban samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai da jirgin mu ya sauka a Kaduna. A wajen da ake fakin ɗin mota muka isa, bayan mun fito daga ciki. Muka shiga motar ankul da ya ajiye ta a wajen. Muna hawa titi na ce masa gidan marayu zai mayar da ni, kamar yadda na yi wa Ummi alƙawari. Ya ce dole a gidansa zan sauka, na saka masa kuka akan ni can zan zauna, ya mai da ni can, har sai bayan an yi musabaka sai na dawo gidansa. Kukan da na saka masa shine ya sa matarsa ta saka baki akan ya kai ni inda nake so. Ba dan ya so ba ya nufi gidan, da kwatancen da nake masa muka isa gidanmu na marayu. Har ciki ya shiga ya fakin, suka jira a waje na shiga ciki. Sama tana gani na ta rugo da gudu ta rungume ni, muka shiga murna da ganin juna. Sai da Ummi ta fito kafin na wuce wajenta, ina yi mata sannu da gida. Da murna ta amsa, kana na gaishe ta, na sanar da ita da baki nake. Da sauri ta ce in je in shigo da su. Sai na juya na fita, ba jima muka shigo falon tare da ankul da matarsa. Sai ka zauna a kushin, Ummi ta yi musu sannu da zuwa, kana ta sa sama ta ɗauko musu ruwa da drinks. Bayan sun gaisa ne ankul ya mata godiya akan irin riƙon da ta yi min. Kana ya ɗora da cewa mun so ta bi mu mu tafi gidanmu, amma ta ƙi, ta ce sai bayan musabaka tukunna. Ai musabakan mata kusa cikin wannan watan ne da za mu shiga.
Bai fi saura sati 3 ba, Allah dai ya kai mu. Cewar Ummi, muka amsa da amin, kana suka miƙe suka ce za su tafi. Suka yi wa Ummi sallama, suka fito, nema na bisa a baya, har sai da suka shiga mota suka tafi kafin na dawo ciki. A nan falon na baje ina ba Ummi labarin yadda na samu dangin mamana. Sai a lokacin ne ma ta san cewa ba Umma ce ta haife ni ba. Ta ji mini daɗi sosai, amma sai da ta yi mini faɗan gaban kaina da nai, ta ce kan na sake karambanin tafiya irin haka. Na ce mata insha Allah ba zan sake ba. A ranar Umma ta zo ita da Inna, sun ji daɗin yadda na samu dangin mamana da irin tarbar da na samu. Yadda ma jikina ya sauya na yi wani irin fresh da ni, ya sa suka ƙara gane suna da kuɗi sosai. Ga wayata da suka gani da sitirin da na samu. A ciki sai da na ɗibar Hafsa da Husna ‘yar Inna, na ce su kai musu. Na ce su kai musu su sa, ko da ba su faɗa musu ni ce na basu ba. Na ba Umma tsarabar da na yi musu, na ce ta ɗiba Inna Amina da su Inna Hajo. Sai yamma suka tafi, nan ma sai da na ba Sama wasu kaya kala biyu, sannan na ba Ummi na ta tsaraba, wanda duk dangin kayan amfanin kicin ne. Tun da na dawo, duk bayan kwana 2 Uncle yake zuwa, wani lokacin ya zo da matarsa, wani lokacin ya zo shi kaɗai. Yana ta zuba ido su zo tare da Abdullahi amma ba su zo ba, har sai da na ƙare na masa tambaya. Sai ya ce ya tafi Chadi saboda bai samu zuwa auren ƙanwarsa ba, shi yasa ya tafi ya kwana 2 a can. Amma idan ya dawo da kanshi zai kawo shi. A hankali kwanaki suna ta shuɗewa har gashi saura kwana 2 a fara musabakar mu, wanda za a fara ranar Alhamis a gama zuwa Lahadi. A nan babban wani hall wanda ke cikin Murtala Square za a yi, kuma gwamna ne ya ba da hall ɗin kyauta don a gudanar da taron. Da haka na zama busy akan shirye-shirye. A da kawai nake akan Allah ya bani sa'a, ko ban zo ta ɗaya ba, na zo ta biyu. Mun yi waya da su Baffa, yau jirginsu zai taso da rana. Na yi masa fatan sauka lafiya, sannan na ƙule a ɗaki sai tilawa nake. Cin abinci da sallah ne kawai ke tsaida ni. Bayan magariba ne waya da mami, ta ce ga su a Kaduna, gidansu da ke Askwalaye, hada Baffa da Inna aka zo. Ga su Imam Mu'az da mahaifiyar Jamil, mijin mami, da Sakina, sai dai Zina bata zo ba, an hana ta zuwa saboda ba a daɗe da bikinta ba. Wannan karan hada kishiyar mami ta zo. Do sai da na gaisa da su a waya, suka ce da safe za su zo nan gidan da nake su gani. Na ce musu ai da sassafe zan bar gidan, za mu tafi makarantarmu domin shirye-shiryen gasa. Sai dai mu haɗu da su jibi idan Allah ya kai mu, Alhamis kenan, a wajen taron. A haka muka rabu da su. Ranar Alhamis. Da sassafe na shirya cikin wata atamfar sufa wacce mami ta ɗinka mini ita daga Chadi. Ban saka ta ba sai yau. Sai na saka dogon hijabi na ashkala wanda ya macin da atamfar. Babu kwalliya a fuskata don ko foda ban shafa ba. Iyaka ta kwalli kawai na sa. Sai man baki kaɗan saboda kar baki na ya bushe. Duk da haka sai da kyawu na ya fito, ga ɗan ƙiba da fuskata tai sai ya ƙara mini kyau. Idanuna sun fito dara-dara sosai, na fito asalin Humaira. Ummi su ma sun shirya, da cikinmu babu wanda ya karya. Da haka ta ce dole sai mun tsaya mun ci wani abu. Ni dai ban so ba, amma saboda ta matsa mini sai da na ci soyayyar doya da ƙwai guda biyu sai ruwan ti. Ni kaɗai na san yadda nake ji saboda fargaba, dan ban taɓa yin musabaka haka ba, sai ta makaranta da muke yi imu-imu. Yau mutane da yawa za su zuba min ido, na yi karatu a gabansu. Addu'a kawai nake ta yi Allah ya sa kar na kwafsa. Dan tun farko ban so na yi ba, amma malamanmu suka ce dole ni zan yi, dan sun saka yaƙinin zan iya. Ni dai ina fatan Allah ya sa kar na ba su kunya. Da suka kammala karyawa sai muka fita muka shiga motar Ummi. Ni da Samha ne a baya, sai babu Kaltuma da ta zo ta kwana a gidan tana gefen Ummi. Haka muka wuce Murtala Square wajen taron. Karfe 8:30 ta yi mana a can. Muna isa malaminmu Ishaq ya kira ni, sai muka wuce ciki, ya nuna mini wajen zamana na zauna. Dan ba sa so a wuce ƙarfe 9 ba a fara ba. Gaba ɗaya ma ɗaliban sun hallara domin sun baro masaukinsu da aka kama musu tun wuri. Ne ce ma na zo kusan a ƙarshe. A can waje kuwa motoci ake ta fakawa ana shigowa cikin hall ɗin. Su Ummi ba su shigo ba sai da su Umma suka ƙaraso. Wato tawagar gidan su Humaira, kaka, baba, Inna Hajo, Hafsa, sai Umma da Inna Amina da ‘yarta Husna. Umma ce ta ɗauka masa shatan mota ta kuma biya kuɗin. Dan baba cewa ya shi sisinsa ba zai ciwo ba. Takaicinsa ma yadda ta matsa masa akan lallai sai sun zo, kuma ta ƙi ta faɗa masa dalilin zuwansu wajen. Sai dai ta yi rantsuwa akan in dai bai zo ba, to wallahi ba za ta koma gidansa ba. Ya aiko mata da takardarta. Shi ne yasa ya yarda da zuwan.
Inna Hajako da yake ta yi sanyi ba ta yi wani musu ba, ta haƙura da suyar ƙosan ranar suka shirya suka taho. Suna zuwa suka gaisa da su Ummi sai suka shiga ciki suka zauna. Ba jima sai ga tawagar su Baffa, su ma mota uku suka yi. Suna fakin da suka fito, har da Bilal da iyayensa. Dan Abdul ya je gidan ya faɗa musu labarin an ga 'yar ƙanwar mahaifiyarsa da ta haifa ta rasu. Sannan ma za su yi musabaka, duma da ba su taɓa haɗuwa ba, amma zai je wajen taron don mami ta ce sai ya je. To tun da ya faɗa musu labarin suke lissafin ranar. Da su mami ma suka zo, Bilal ya ɗauki su Abba a motarsa, har gidan su Abdul suka je suka gaisa. Kuma suka sake yi mami godiyar abin da ta musu da kuma ƙara neman yafiyarsu. Su mami suka ce komai ya wuce, sun yafe tuni. Sai yamma suka baro gidan cike da farin ciki da karamci. Gaba ɗayansu suka shigo hall ɗin, suka sami gefensa suka zauna. Idris abokin Abdul shi ma ya zo wajen. Dan Abdul ya faɗa masa ya ce zai zo, daga nan ya gaisa da iyayen Abdul ɗin. Ya kira shi ya fita ya shigo da shi suka zauna a nan inda family ɗinsa suke a zaune. A lokacin ne aka buƙaci kowa ya zauna tare da yin shiru. Ba ɓata lokaci aka fara da addu'a tare da ɗan jawabi akan abin da ya haɗa su a wannan waje. Daga bisani aka fara gabatar da ɗaliba daga jihar Zamfara, ita ce za ta fara karatun. Hall ɗin ya tsit, sai ga ta ta fito, ta hau kan mumbari ta zauna a kujerar da aka tanadar wa masu karatun. Alƙalai su ma suna gefe a kujeru, ga dogon tebur a gabansu. Nan suka jawo wacce aka kira wani ɓangare daga cikin Alƙur'ani, sai suka ba ta dama da ta ci gaba. Ta yi bismillah ta soma koro karatu cike da nutsuwa. ‘Yar Zamfara na gamawa bayan an yi mata ja shida, kafin aka yi mata tambayoyi na tajwid, sannan ta koma mazauninta. Sai aka kira ‘yar jihar Bauchi, ta fito ta yi nata karatun. Sannan aka kira ‘yar jihar Jigawa, ita ma ta fito ta yi nata karatun. Sai a lokacin ne aka kira ‘yar Kaduna, wato Humaira Abubakar. Ras, na ji gabana ya faɗi lokacin da aka kira ni. Amma haka na dake tare da karanta wasu addu'o'i domin samun nutsuwa. A hankali nake taka har na hau kan mambari na isa kujerar da zan zauna. Na yi bismillah, na juya na fuskanci mutanen kafin na zauna. Ji ne ido ya min yawa har jikina yana rawa saboda bugun zuciyata. Kafin na fara sai da suka ce na gabatar da kaina cikin harshen Larabci. Haka na dake na ambaci sunana da kuma garin da nake. Kafin aka ja mana wani ɓangare daga cikin Suratul Baƙara. Nan take na ji wani irin ƙarfi a zuciyata tare da samuwar nutsuwa. Na yi bismillah kafin na ɗora da inda suka jawo min. Har sai da suka tsaida ni kafin na tsaya ina sauraron wani ja da suka yi mini. A taƙaice sai da suka yi mini ja shida, kuma duk na karanto su ba tare da gyara ko ɗaya ba. Daga bisani suka dinga yi min tambayoyin tajwid ina ba su amsa. Ina gama suka sallame ni, na koma mazaunina. Na aka kuma kiran 'yar Kano, ta isa ta zauna a kujerar karatu. Zuwa yanzu na san su baba sun gani, ko ya za su ji a ransu? Abin da nake ta lissafi kenan tare da farin cikin yadda Allah ya karrama ni, ya shirya ni bisa taskar hikimarsa. Ganin na kawo wani zango da duniya za ta kalle ni a cikin kyawun kamala da ban sha'awa. Hawayen farin ciki suka sauka akan kuncina, ina ƙara godewa Allah bisa ni'imomin da ya min. Bangaren 'yan kallo kuwa, tunda aka kira Humaira Bilal ya gigice har ya ƙosa ta juya ya ga fuskarta, domin ya ji sunan iri ɗaya ne da na masoyiyarsa. Abin mamaki kuma tana juyawa ya ga ita ce. A sai ya shiga kabbara yana cewa su Baffa da mutanen kusa da shi, wallahi matata ce, Humaira ta ce, Allah ita ce, kai alhamdulillah da ka sake haɗa ni da Humaira. Na rantse da Allah matata ce, matata ce da nake mararin gani. Abdul, Abdul kar dai a ce ita ce ‘yar ƙanwar mami. Abdul ko kallonsa kawai yake yana zuba murmushi. Ya ma kasa magana domin tsantsan farin ciki da ya lulluɓe shi. Har lokacin mamakin ganin Humaira yake, wacce su Baffa suke faɗin ita ce ‘yar ƙanwar mami. Ashe jininsa ce ita bai sani ba? Ashe akwai alaƙa mai girma wacce ta sa ta kasa jure ganinsa a cikin larura har ta taimaka masa? Lallai Allah mai hikima ne, kuma kowa ka gani yana da ranarsa. Mami ta jiyo tana kallon Abdul tare da faɗin wai mai Bilal yake faɗi haka ne? Kada a ce shi ne ya auri Humaira ya jefa ta a rayuwar shaye-shaye. Ita ce mami, ita ce yarinyar da ta fara bani taimako a lokacin da nake cikin tsananin ciwo. Mami, Humaira ce ta soma karya asirin da aka mini. Ita ce wallahi. Cewar Abdul yana murmushi ga hawa yana sauka akan kwancinsa saboda tsantsan farin ciki. Salati da kabbara su Baffa suke jerawa. Mami kuwa ta kasa magana sai ƙara jinjina lamarin take. Momi kuwa gaba ɗaya tsoron Allah ya hana ta kyakkyawan motsi yadda ta ga ƙaddara tana aikinta. Shi ma Abba ya shiga cikin wani irin yanayi na alhinin abubuwan da ya aikata. Ashe ‘yarsa ce ya cutar bai sani ba, Har ya jefa ta a mugun asiri? Wato ƙaddarar Humaira da Abdul tafiya suke kafaɗa da kafaɗa. Ƙarfin jini da zumunci ya sa suka shaƙu har ta taimake shi. Gaba ɗaya haka suke jin su cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Allah Allah suke su fita domin su warware bayanin da ya ɗaure musu kai. Ɓangaren su Umma kuwa, baba yana ganin Humaira ya fashe da kukan murna. Faɗi yake, Allahu akbar. Ashe Saude kin kawo ni ne in ga ɗiyata. Ashe zan ƙara ganin ta? Dama kin san inda take kika ɓoye? Murmushi Umma kawai take cike da tsantsan farin ciki. Kaka ma kuka take mai cike da murna. Inna Hajja ko sosai lamarin ya taɓa ta, don har sai da zuciyarta ta buga sosai domin tsantsan mamakin ganin Humaira. Nan take nadama ta ƙara lulluɓe ta da nana sani. Hakika tun a duniya Allah ke yin hisabi, gashi kuwa ta gani tun kafin ta mutu. Allah ya warware zare da abawa, ya bambance aya da tsakuwa, kowa ya girbi abin da ya shuka. Hawaye mai ɗumi ya sauka a kwancinta, tana da inda Indo take, wacce take rayuwa cikin kunci da wahala a ƙauye. Ga Humaira kuwa Allah ya ɗaga darajarta, ta shahara cikin addinin Allah. Wannan kaɗai izina ce kuma ishara ce ga mai hankali. Hafsa kuwa saboda murna tashi ta daga mazauninta ta wuce can gaba domin ta ƙara ganin Humaira da kyau. Da azahar ta ne aka tsaye da gasar, aka ba da hutun rabin sa'a, sannan kowa ya fito domin yin sallah. Su dai Humaira wani ɗaki aka shiga da su da ke cikin hall ɗin. A nan suka yi sallah suka ci abinci kafin aka dawo da su cikin hall ɗin. Su Umma su ma fita suka yi suka gabatar da sallah a jam'i da aka ja su. Kafin suka ci abincin da ta dafo musu suka koma ciki. Bangaren su Baffa kuwa shi gida ya wuce tare da Sabitu saboda gajiya da zaman waje ɗaya. Su Mami da mijinta da kishiyarta da su Aliyu da matarsa, duk a nan suka yi sallah, kana suka ci abincin da matar Aliyu ta dafa, sai suka koma ciki. Saba ko duk suna tare da su, don sun ce sai an gama za su tafi gida. Idris abokin Abdul ne yake cewa Abdul, kai, ɗazu na ji ƙaninka yana faɗin wai Humaira matarsa ce. Ban gane magana ba. Ko ita ce wacce ya aura ya saka lokacin rashin lafiyarka da ka bani labari? Ita ce, kuma ita ce ‘yar ƙanwan mami, wadda nake faɗa maka. Ikon Allah, ashe ma ita ‘yar uwarka ce ba ku sani ba. Ashe shi yasa ta baka taimako a wancan lokacin. Kenan jini ya fi ruwa kauri. To ni dai wallahi ina ciki, na kama kafa da kai, dan gaskiya Humaira ita ce kalan matar da nake mafarkin aure. Ga kyau, ga ilimi, ga nasaba, komai ta haɗa. Da haka ina son ta. Kai min jagora magana ta isa ga sumami. To kuma in yaya da ɗan uwana Bilal, ka san dai ta taɓa aure, kai kuma saurayi ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma da bazawara ya fara, don haka zan yi koyi da shi. Ina son ta a haka. In dai ba kuma ‘yan ubanci zaka nuna min ba, kamara Bilal baya. Ni kama bani dariya. Ai Humaira yanzu matan mai rabo ce, don haka zan maka addu'a idan rabonka ce Allah ya baka ita. Amin. Idris ya amsa yana ‘yar dariya. Haka suka koma ciki suka zauna. Ba daɗewa aka ci gaba da gudanar da musabakar. Sai wajen ƙarfe 5 aka tsaye da gasar wanda za a ɗora zuwa gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. A lokacin ne duk kowa ya fito. Ɓangaren Umma suna tsaye nasu gefen don jiran su Humaira su fito. Haka su ma Baffa da suka dawo bayan la'asar su ma sun tsaya jiran fitowarsu. Lokacin da na fito na hango su Ummi, sannan ga su Mami su ma nasu ɓangaren, sai na rasa wajen wanda zan fara zuwa. Fuska ta cike da murmushi. A daidai lokacin ne na ga Bilal ya tunkaro ni yana dogara sanda. Nan take annurin fuskata ya gushe. Na nemi farin ciki na na rasa. Hawaye ya ciko min ido suna neman zubowa. Amma cikin jarumta na mayar da su, na dake ina jiran ƙarasowarsa, wanda nake mamakin ganinsa a wajen taron. Shi kam sai murmushi yake zuba mini, san bai ma kula da yadda na haɗe fuskata ba. Yana ƙarasowa ya soma faɗin, ina alfahari da zamowarki matata a gare ni Humaira. Tun sanda na fara ganin ki na san ke alheri ce a gare ni. A dalilin ki komai ya sauya, hatta rayuwata gaba ɗaya ta sauya. Alhamdulillah kin dawo gare ni a lokacin da nake tsananin buƙatar ki. Da fatan za ki sake bani dama a karo na biyu, domin burina mu mayar da aurenmu mu ci gaba da rayuwa a tare. Domin na nuna miki ɗimbin soyayya da ban baki ita a baya ba, saboda zanen ƙaddara da ke bi na a lokacin. Kuma ban bari ya ƙarasa magana ba na kwashe shi da wani kyakkyawan mari iya ƙarfina, domin tattaro haushi da takaicin abin da ya mini nai na ɗora masa akan fuskarsa. Ya dafe kuncinsa yana muzurai tare da faɗin, ki dake ni Humaira, na cancanci komai daga gare ki. Ki min duk hukuncin da ya dace da ni. Ni dai burina ki sake bani dama. Na tsane ka Bilal, ba na ƙaunar sake ganin fuskarka. Na faɗa da ƙarfi cikin kuka, wanda hankulan mutane duk ya dawo wajenmu tun sanda na mari Bilal. Tarƙashi.
Lallai Humaira ta fusata. Amma kuma kamar hakan yana nuna har yanzu da sauran sansa a zuciyarta. Saboda idan har zaka ji haushin mutum, ka ɗauki wata fansa a kansa na wani abu da ya maka kake jin haushi, musamman ma'aurata, sai in ga kamar har da sauran soyayyan nan. Kuma a wani ɓangaren, za mu iya cewa Bilal bai da laifi, tunda duk abin da ya aikata wa Humaira ba a cikin hayyacinsa ba ne. Ko da, bari dai in bar alƙalancin a hannun abokan hira. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.